Idan kuka barranta da wannan mutumin, za mu yarda da gaske kishin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuke yi, domin wannan mutumin ya wa Annabi wani ƙage wanda ya taɓa janabinsa sallallahu alaihi wasallama. Wallahi iya sani na duk duniya ba wanda ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ƙagen idan ba wannan mutumin da kuke kallon hotonsa a gabana ba. Wannan littafin da kuke gani a hannuna fi Riyadu Tafsir ne, tafsirin Sheikh Ibrahim Inyas ne. Ku duba mujalladi na 6, shafi na 184 a irin nawa bugur. Yana fassara Suratu Tahrim, da ya zo wannan gabar fa nafakhna fihi min ruhina, sai ya ce fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Yace mahaifin Annabi Isa haƙiƙa shine wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace Annabi Muhammad shine mahaifin Annabi Isa. Yace li hadhal qurba ma kana bainahuma nabiyyun. Yace saboda wannan kusancin da ke tsakanin su, wannan alaƙar da ke tsakanin su, ɗa ne da uba, to shi yasa ma ba wani annabi a tsakanin su. Annabi Isa na tafiya kawai sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zo, ba wani annabi a tsakanin su. Yace wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna. Yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya auri mahaifiyar Annabi Isa na Maryam a gidan aljanna. To sai ya ce adatuna nahnu at-tazwiju yasbiqul walad. Yace a al'adar mu wato akan yi aure ne kafin a haifi ɗa, ɗa na halal wato akan yi aure ne kafin a haife sa. Sai ce walakin na hadhal walad wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi. Sai ce amma wannan yaron, yana nufin Annabi Isa, shi kam an haife sa ne kafin mahaifinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya auri mahaifiyarsa na Maryam. Yace Annabi Muhammad shine mahaifin Annabi Isa, kuma Annabi Muhammad ya haifi Annabi Isa ne kafin ya auri mahaifiyar Annabi Isa wato a Nana Maryam, wato an haifi Annabi Isa ne kafin a yi aure. Tunda kuna fassara hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da hankalinku, kuna fassara hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da al'adan garinku, to wannan magana na Inyasi shi ma ku fassara shi da al'adan garinku. Yanzu idan aka ce ga mahaifinka ya haifi wani yaro, amma kafin ya auri mahaifiyar yaron ya haifi wannan yaron, kafin a yi aure mahaifinka ya haifi wannan yaron, don Allah an taɓa janabin mahaifinka ko ba taɓa janabinsa ba? An ci mutuncin mahaifinka ko ba ci mutuncinsa ba? Yanzu kai idan aka ce mahaifinka ya haife ka ne kafin ya auri mahaifiyarka, don Allah an ci mutuncinka ko ba ci mutuncinka ba? To kaga wannan maganar akwai haɗari ƙwarai da gaske. Na farko akwai ƙaryata Allah. Allah ya tabbatar a cikin littafinsa mai tsarki cewa Annabi Isa bai da mahaifi, inna ma an halicce sa ne da kunfa ya kunu. Allah ta'ala ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ya tabbatar mana da cewa Annabi Isa bai da mahaifi, inna ma an haife sa ne da kalmar kun fayakunu. Allah ce masa yayi kawai kasance, ya kasance ba tare da mahaifi ba, bai da uba. To annan sai in ya siya ƙaryata Allah ya ce a'a, Annabi Isa yana da mahaifi, mahaifinsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ce amma Annabi ya haifi Annabi Isa ne kafin ya auri mahaifiyar Annabi Isa. Kaga a nan an taɓa janabin Annabi aka ce ya haifi ɗa kafin ya aure, an taɓa janabin Annabi Isa aka ce an haife sa ne kafin a yi aure, sannan an taɓa janabin Nana Maryam cewa ta haifi ɗa kafin ta yi aure. Ka gani, bayan Allah ya tabbatar mana cewa Nana Maryam ba ta yi zina ba, ba ta samu alaƙa da namiji ba kafin ta yi aure, ina ma da kalmar kun fa yakun ta haifi ɗanta Annabi Isa. Yahudawa suka jefe ta da zina. To sai gashi wasu kuma sun zo suna cewa ai gashi ta haifi ɗa da uba amma kafin a yi aure ne. Dan Allah wannan maganar bai da haɗari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah kare mu ya tsare mu da ɓata da son zuciya. To inda gaske kuke ku barranta da wannan mutumin, idan kuka barranta da shi to za mu yarda da gaske Kishin annabi kuke yi, kuna ƙaunar annabi, amma idan ba ku barranta da shi ba, to dama mun sani cewa son zuciya ne kaɗai so kuke ku rusa hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, domin suna tona muku asiri, ku mayar mana da addini ya zama son zuciya, kowa al'adar garin su ya zama shine addinin sa, kowa son zuciyarsa ya zama shine addinin sa. Ku zo ku ruguza mana hadisan ma'aiki, ku mayar mana da addinin mu ya zama kamar na Yahudawa, kamar da Allah ta'ala yake cewa awa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ce Yahudawa dama idan annabin su ya zo musu da wani abun da bai dace da son zuciyarsu ba, bai kama hankalinsu ba, to sai su yi girman kai, ko su ƙaryata ko ma su kashe annabin. To haka kuke so ku mayar mana da annabin mu, duk abin da ya zo cikin maganganun annabin mu in bai dace da son zuciyar mu ba kawai mu ƙaryata. Haka kuke so ku mayar mana da addinin, to wallahi ba ku isa ba. Wannan addinin Allah ta'ala ya yi alkawarin zai kiyaye addininsa. Muna fata Ubangiji Allah ya yi amfani da mu wajen kiyaye addininsa. Ubangiji Allah tsare mu da bata da son zuciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.